Amincin Allah ya tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV wacce take a YouTube channel. Tasha ce mai albarka wacce take kawo muku karatuttukan malamai, manya-manyan malamanmu don amfanar da al'umma da faɗakarwa ga mutane. A yau wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV za ta kawo muku ci gaban karatun kyautar shiriya zuwa ga Wahabiyawa kuma 'yan Izala, wanda Sheikh Abul Fathi Sani Attijani yake gabatarwa, wanda a Sheikh Abul Fathi Sani ya ƙara jaddada maganarsa da cewa shi yana wannan karatu ne ba wai don da zuciya ɗaya, don neman a fahimci addinin Musulunci yacce ya kamata, wanda yake karatu a kan Allah yana sama da 'yan Izala suke tafe a kai, inda ya tabbatar da cewa idan aka ce Allah yana sama fa kamar an yi wa Allah mazauni ne, ana nufin cewa kenan Allah yana sama, yana wani waje daban, kamar yacce ɗan adam yake cewa kamar yacce ɗan adam shi ma yake wani waje, haka za a ce mutum yana wani waje a zaune. Sheikh Abul Fathi ya tabbatar da cewa wannan aƙida mummunar aƙida ne, kuma yana neman duk 'yan Izala su zo a tattauna da su, malaman Izala wanda suka isa suka kai malanta su zo a tattauna da su a tabbatarwa da al'umma gaskiya. Kada in cika ku da surutu, bara in bar ku ga haka da Sheikh Abul Fathi Sani Attijani, wanda Sheikh Sayyidi Sarki Zaki shine mai gabatarwa a cikin wannan shiri. Allah ya sa mu amfana da wannan shiri, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Bismillah malam.
To alhamdulillah, ya zo saɓani ga fahimtar Izala ga kuma fahimtar ɗarika. Alhamdulillah, Sheikh Abdul Fatah Sani Attijani bai gushe ba. Ya aiwata wancan zama da aka faɗa, ya ce wai in akwai malami isasshe a cikin ɓangare na Izala, yana gayyatansa akan haka, ya kawo hujjansa, shi ma ya kawo hujjansa, a yi zaman muƙabala akan haka, saboda ya san wannan magana magana ne na ɓata da mutum in kana wannan hanya, kai da mai bautan gunki babu bambanci a haka. Yasa wannan magana abu ne da yake da tasiri sosai, abu ne da yake ina yake da kyau, ina gani da za a iya ajiye kowane karatuttuka a kama wannan, saboda wannan abu ba wai ka zo ka gyara musuluncinka ba ne, a'a, wannan wai zai fidda kai musulunci ne sam. To shine abin da ya kamata a maida hankali a kai. Ku ga Sheikh Abdul Fatai ba safi ba rana yana kan wannan. Sa'an nan kuma ka duba wasu shi kaga an shiga zage-zage. A'a, ba batun zage-zage ba ne, batun hujja ake kawowa, hujja ake son ka kawo, ba ka zo kai zage-zage wane ko ka zage wane ba, batun sa ake yi a nan. To jama'a, ku bar mu kasa kunni mu ji abin da Sheikh Abdul Fatai kuma zai kawo mana a cikin wannan sati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka dai shehi na.
Alhamdulillah, sannu da ƙoƙari da wannan himma da tsayawa da ba da gudumawa gurin ɗaukaka addinin Allah.
Masha Allah. Allah ya
Alhamdulillah, da wani yi magana gashi kana wani halin uzuri babba akan an ɗage karatu, to amma kuma daga baya saboda yadda zuciyar take ta'allake kace babu komai a zo a yi. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya shiga cikin lamarinka. Alhamdulillahi, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wala udwana illa ala zalimi. Sarki Zaki, karatunmu na yau wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala ƴan uwa masu bibiyan mu da wanda suke sauraron mu daga ko ina a faɗin duniya, karatu ne mai dogon zango wanda muka yi mai take da suna kyautan shiriya zuwa ga Wahabiyawa masu bautan wanda a zahirin ka duba abin da suke yi, mun faɗa mun ce yanda suke kallon Allah Tabaraka wa ta'ala bautan gunki suke yi.
Na'am. Na'am.
Ina daɗa shimfiɗa kafin na ƙara karatu, abin da na faɗa nake faɗa kullum, Zan ƙara faɗansa yau. A Sarki Zaki, akwai abu biyu da nake so in isar daga farko. Mutane su fahimta, musamman Wahabiyawa, bani da wani manufa na in ci zarafin malamansu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bani da manufa na in ci zarafin malamansu a wannan karatun da nake. Abin da yake na haƙiƙa shi muke fitowa da shi, ba dan komai ba, dan su gane irin hatsarin da yake cikin littattafan malamansu, da irin karo da aka ci, da irin gurɓatacciyar aƙidar da idan sun tafi a kai sun samu Allah a haka za su gaba daidai ba. Su fito su yi gyara. Su suke cewa kullum inqadhul ibadi min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibadi, suna kira zuwa ga tauhidi a faɗansu, amma in ka duba tauhidin su nan sai kaga kawai gini aka yi mai da baki da kalmomi a sama, amma ƙasansa fafalau ne, babu komai, kana faɗawa rufkawa za ka yi. Tauhidin Wahabiyawa ba kyau, gurɓataccen tauhidi. To fahimta, ba zagin malaman su ake yi ba. Abu na biyu, Sarki Zaki, maganar da ka faɗa in ƙara jaddadawa. Ni kullum zuciyata ina faɗan wannan abin, ina roƙon kuma Allah ya tabbatar da ni, shine idan da akwai wani wanda yake ganin mai ilimi ne a cikin su, malami mai ilimi, ba hayaniya yake so ba, ba komai ba, wanda idan zai zo min da wani abu shay'un malmus wanda in na kama na ilimi zan ƙaru, ta yanda zai yi wani karatu ya sa ni na je na yi bincike, ya ƙara kaɗa ni in je in yi bincike, to wannan ina buƙatansa, ina buƙatansa. Abin da ya sa wannan karatun ma yake ta jan dogon zango, Sarki Zaki, akwai wani dakta da yake kirana daga cikin malaman su, wani doctor ne, yana yawan kirana. Doctor ne a ɓangaren Islamiyat, Islamic Studies. Ya yi mun yi magana akan shi, ya jawo ne magana akan hadisin nuzul, na tsallake, ya ƙara dawowa. To amma tun da yanzu ya yi kusan karo na huɗu, nan gaba dole zan fito da muryoyinsa da hotonsa in nuna, saboda duniya ta sani me yake ciki, me yake faɗa, me yake tattaunawa. Tunda na ga ina ta mai bayani, ina ta mai bayani, amma kuma kullum shi ƙara bauɗewa yake, yana samu yana bazama daji. Har yanzu ni bai ƙare ni da wani abu ba. Abin da nake so ya ƙare ni da abin da ban san shi ba, ya yi mun wani bayani da zan ji cewa wannan bayani na ilimi. Haka sauran malaman su, kamar misali yanzu, Sarki Zaki, wasu daga cikin malaman su guda biyu, misali wannan daktar na Bauchi na Dutsen Tanshi, kai da ka tashi za ka yi magana, ba hayaniya za ka tsaya kana ta yi akan mimbari ba. In faɗa da 'yan siyasa ne wannan, kana da yanci ka je ka yi ta yi kana zagin su, ran da Allah ya kawo zai hukunta ka akai, ya hukunta ka da akai. Amma ɓangaren ilimi ba ɓangaren ka ba ne. Ka ci gaba da zama akan dutsen ka kawai kana yin tashancin ka, yafi maka alheri. Amma ɓangaren ilimi ba ɓangaren ka ba ne. Da haka mu abin da muke faɗa, shi wannan daktan ya sani, in za ka fito ka yi karatu, ka fito ka yi karatu da wani abu mai amfani, mai tsada wanda za mu ƙaru. Idan mun ji gaskiya mu ɗauka, in mun ji hayaniya kake mu fito mu maka raddi. To wancan karan da muka yi magana, don haka Wahabiyawa su gane, ni na son in samu wanda zan ji in yayi karatu in ji ras gabana ya faɗi, ka kawo min bincike da maraji'u da kaza da kaza, ka kawo min, ka tabbatar da ni. To na fi son haka. Amma ka fito kawai kan mimbarinka na Juma'a ka yi ta hayaniya kawai, na kalle ka, ko ka zo gurin tafsirin ka yi hayaniya, wai sunan ka dakta, dariya kawai kake bani. Su kansu mabiyanka sun san baka isa ka tauna abin da muka tauna ba. Kuma abin da yake akwai meye ilimi, Sarki Zaki, guraren da muka kawo da juzu'i da shafi da muka karanta, in sun isa su fito su ce babu, su ƙaryata.
Juz'i da shafi da komai ba isa ce babu ba.
Wa ya isa? Wa ya isa, Sarki Zaki? Wa ya isa? Ai babu, babu, billahi allazi la ilaha illa, ba mu faɗa ba sai da muka gani. To yau abin da suke faɗa gashi, yau ga sabon karatu za a biya musu. In an buge su, an gwada musu Allahn da suke bauta gunki suke bauta, sai su gudu. Sharri ake mana, mu ba mu ce Allah Tabaraka wa Ta'ala mun sifanta shi ba, ba mu kamanta shi da mutum ba, ba mu kama. To ga sabon karatu yau za mu ba su batun kaifiyan, amma kafin mu je nan su fahimci wani abu ɗaya. Suna da wata kalma da suke ɓuya a bayanta, wata jumla da suke ɓuya a bayanta. Sukan ce mu nahanu nusbitu lillahi ma asbatahu Allahu li nafsihi. Haka suke cewa, mu abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi muke tabbatar masa. Da haka duk abin da ka ji mun faɗa, Allah ne ya tabbatar wa kansa, sai muka tabbatar masa. To wannan kalimatu haqqin ne, amma urida bihal batil. Kalma ce ta gaskiya amma ƙarya suke yi. Saboda me? Saɓanin ba yana cikin muna tabbatar wa Allah ba ne. Akwai musulmi da ya isa ya ce ba zai tabbatar wa Allah abin da Allah ya tabbatar wa kansa ba, sarki zaki? Ba wannan musulmin. In dai Allah ya tabbata ya tabbatar wa kansa, dolanka sai dai zaka bar musulunci, dolanka ka tabbatar. Amma mushkila a ina take? Mushkilan tana cikin shin abin da ka danganta wa Allah, ka tabbatar wa Allah, shin da gaske Allah ya tabbatar wa kansa wannan abin, ko kuma kai ne ka fahimto wani abu ta nassoshi da ka karanta, mafhumun nassi ne ba zahirin nassi ba, ka ɗauko wani abu ka jingina wa Allah, sai kuma ka ce Allah ya danganta wa kansa, don haka zan jingina wa Allah abin da ya danganta wa kansa. Da haka a nan mushkilan take. Babu musulmin da yake inkarin danganta wa Allah abin da Allah ya danganta wa kansa, matuƙar Allah ya danganta wa kansa. Amma mushkilan abin da su wahabiyawa suke danganta wa Allah, Allah ya danganta wa kansa wannan abin. Wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wanda kusan a kansa yanzu zan buɗe maudu'i, suna inkari, suna cewan su idan sun ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da hannu, sukan ce hannu da ya dace da shi, ba sa cewa yaya hannun Allah yake. Sun ce idan sun ce Allah ya yi istiwa'i, sukan ce istiwa'in da ya dace da Allah, ba su cewa yaya Allah ya yi istiwa'i. Ba haka suke faɗa ba, sai yaki? Idan sun ce kafa, za su ce kafa da ta dace da Allah, ba su cewa yaya kafan Allah take. To jama'a ku ji, duniya ta shaida, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya suke. In kun ji sun faɗi wannan maganan, munafurci ne, dan kassu a fito duniya ta gane suna bauta wa gunki, sai su laɓe a bayan wannan maganan. Amma in ka kutsa cikin maganganun malamansu da littattafansu, kamar yanzu yanda za mu gani, zaka ga zahiri sun mai da Allah jiki tabaraka ta'ala, sun mai da Allah mutum, haka suka mayar. Kuma yanzu maganar da suke cewa ba su kayyafawa, za mu tabbatar wa da duniya ƙarya suke yi. Amma kafin nan, sarki zaki, sa ɗaya daga cikin shi wannan ɗan tashan, danna mana shi mu ji me yake faɗa, wanda zaka ga bidiyonsa sun haɗa wani bidiyonsa tare da hoto na haka ina dariya, zaka ga su suka haɗa. Dala danna mana mu ji me yake faɗa, sai mu biyo
Allah karama da sharrin yan bid'a. Kun san wani abun mamaki? Yanzu yan bid'an Najeriya gaba ɗaya kakaf ɗinsu ba masharranta irin na Bauchi. In ka shiga social media, wadda wannan tsohon shedanin ya yaye, wadda wannan tsohon shedan ya yaye, ya kinkishe su, ya watsa sharri wa mutane. Wallahi duk Najeriya ba shedanu irinsu, in ba ku sani ba. Yawan kaga wani ya fito daga Kamaru yana mai da raddi ma 'yan bid'a akan abin da ya shafi siffofin Allah, to na Bauchi ne. In kaga na Chadi ya fito, na Niger ya fito, inda yana jin Hausa, na Bauchi ne. In kaga wani malami a Kano ko a Kaduna ko a ina ne, wallahi kaga yana mai da raddi, wata lai waɗannan 'yan iskan da aka yaye ne. Kawai abin da mu ce, Allah ya mana maganin su, ya isar mana da sharrin su. Ba kunya kuma ga ba abun ba ma da ilimi ake ba, ba ma ilimin kuma. Mutum ya shiga abin da bai da sani a kayi ta uruntu. Wani shashasha da cikinsu wai har ya ce wai ana jin motsin takun Allah. In waye faɗi wannan? Waye faɗi wannan? Waye taɓa faɗan wannan magana? Waye taɓa faɗan wannan? Wai yana saukowa tap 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 tap, har ana jin motsin tafiyarsa. Hadisin nan ne fa ya ɓata yau da maza Allah yake cewa idan an raba dare kashi uku, kashi biyu ya tafi saura ɗaya, Allah yakan sauko ya ce ina mai neman gafara in masa, ina mai neman wata biyan buƙata in biya shi. Shine fa yake fasara da wancan wai ana jin wai tafiyan Allah yana saukowa kamar mutum. Wai Ahlus sunna suka faɗi haka. Ahlus sunna suka faɗi haka aina in banda tsinanne la'ananne marar mutunci. Ka riƙa ma mutum ilzami abin da bai faɗa ba dan dai kawai ka ɓace shi. Hatta littafin da na rubuta, ina jin kwanan nan za a fara buga shi, mai suna Miftahu Talibi al-Musamma bi An-Najatu fi Ittiba'i Salaf wa Dalatu fi Ittiba'i Khalaf wal Ghulub fi Salih. A cikin duk inda na kawo siffan Allah sai na cewa Maji'un ne yaliqu bi jalalihi. In ma yadun ne ya mu ce taliqu bi jalalihi. In ma kalamun ne sai ce yaliqu bi jalalihi. Iyakarta kenan ba shine fassara. Saukowa ne wanda ya dace da shi, iyakarta kenan. Mun taɓa faɗan kaifiya? Akwai da taɓa kai kaifiya? Ga yadda yake sauka har ana jin motsin saukansa. Ko daidaito akan al'arshi, mu ce yayi daidaito na irin na mutum ko irin, mun taɓa faɗa wannan? Wallahi wannan tsohon sharrin da ya yayi, wannan tsohon ai ba zai gama lafiya ba, za ku gani.
Insha Allah.
Sai sa ma Allah ya masa nisan kwana don ya daɗa ɗiban. Inna ma nu'akhiruhum. Me Allah ya ce? Allah ya ce ina muna masa jinkiri don me?
Liyazdadu isman.
Liyazdadu isman. Su ƙara ɗiban kaya su tafi da shi kaya ka don haƙƙin mutane ma da ya ɓatar ma Allah ba zai shiryar da shi ba. Duk wannan dubban mutanen da ya ɓatar shikenan shi ya shirye ya tafi aljanna, su su tafi wuta, tare za su tafi da su. Dan wallahi ya ce Liyahmila awzarahum kamilatan yawmal qiyamah.
Awzarahum kamila.
Ya Allah, wallahi ga barnar da suke yi, barnar da suke yi, kuma ni duk a matsalan shine a cikin jahilci. Wallahi ba su
To, alhamdulillah. Wannan wancan satin mun sa wannan bidiyon kuma jama'a sun ji, yanzu ma mun ƙara maimaitawa. To, amma abin da ya sa muka maimaita shi a wannan gaban saboda wasu dalilai. Na farko dai, zagin da yawa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wannan ya gwada duniya in ta ji shi kansa ya san zagin da yake yi ƙarya yake yi. Abu na biyu, a zagin da ya musamman ni ɗan iska la'ananne matsiyaci, to wannan dai ya koma kanka. Kuma ba laifi ba ne, dama mutum kan in dai ɗan tasha ne in yayi harin tashanci wannan ba abun mamaki ba ne, ba komai zagin ka ya koma kanka. Amma muhallin shahid mu gurgudo a gurguje sarki zaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu in sa rigar salafiyya misali, Allah ya kiyaye, iyazan billahi, Allah ya tsare ni, in sa rigar salafiya in zauna zan ba wa salafiya kariya kaf ɗinsu, ba wanda zai iya kare mazhabar sama da ni wallahi.
Eh?
Kwarai da gaske zan kare ta tsaf fiye da waɗannan dolayen da sunan dakta, amma bai san komai ba, bai san komai ba, abin takaici. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, ka ji abin da ya faɗa, ya ce muna faɗa wa Allah Tabaraka wa ta'ala, muna cewa ga hadisi fassaran da ya jawo, ni dai ban yi wa wannan hadisin wannan fassaran da ya jawo ba, sharri ya mun. Abu na ɗaya. Sannan na biyu, ya ce su abin da suke cewa in sun kira hannu sai su ce yadun ne taliqu bi jalalihi, ainun ne taliqu bi jalalihi, istiwa'un ne yaliqu bi jalalihi. Haka suke faɗa, ba sa faɗan kaifiya. To yanzu a karatunmu za mu ƙaryata shi, za ka ji malaman su ta yadda suke faɗan Allah ya yi istiwa'i, kaifiyar da suke faɗa har cewa suke Allah Tabaraka wa ta'ala yana da nauyi, sarki zaki, yana da nauyi ta yanda in ya zauna akan al'arshi, mala'ikun da suke kan al'arshi sai sun ji Allah ya musu nauyi suna kikikikikikiki kamar za su faɗi.
Na'am.
To ka ce baka faɗan kaifiya, ka kawo batun istiwa'i, ka ce ya zauna har ya yi nauyi. Dan Allah ka faɗi kaifiya ko baka faɗi kaifiya ba? Kuma sannan in kana maganan istiwa'i sarki zaki, abu uku ne.
Ka faɗi.
Na farko akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Na biyu, bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala akwai kansa al'arshin. Na uku akwai istiwa'i. A cikin mu ya ga Allah? Kaga ba wanda ya ga Allah banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan al'arshi, wa ya taba ganin al'arshi? Ba wanda ya taba ganin al'arshi. To da Allah ya kira, kai baka ga Allah ba, baka ga al'arshin Allah ba, amma kuma ka fassara istiwa'i da cewan Allah yana zaune. Daga ran da ka fassara istiwa'i da cewan Allah yana zaune, ko ka ko ka zo ka yi kaifiya. Dan haka mushkilar da take tsakaninmu da su, su fahimta, kamar yadda wani ne wancan satin ya kira a waya, ya ce ga Abul Hasan al-Ash'ari ya ce Allah yana da fiska, Allah yana da ido, Allah yana ba mushkilar ka gane wannan. Na gaya musu kafin ka danganta wa Allah fiska, Alqur'ani ya ce wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Amma muhallin shahid shine su idan sun tashi abin da suke yi sarki zaki, sai su ce Allah yana da ido, sai su ce na haƙiƙa. To daga zaran ka ce na haƙiƙa, ba wani ido na haƙiƙa banda waɗannan guda biyu ɗin. Daga ka ce Allah ya yi istiwa'i na haƙiƙa, istiwa'i na haƙiƙa bai da wani ma'ana sai zama. Daga zaran ka ce Allah yana da hannu na haƙiƙa, hannu na haƙiƙa bai da wani ma'ana sai gaba. To kaga ka mai da Allah jiki. Kalman haƙiƙan nan da suke dangantawa, a nan mushkilar su take, kuma duka itikadin su kenan. Dan haka Ibn Usaimin yake faɗa cikin littafin sa Aqidatu Ahlus Sunna, yake cewa wa numin, inji Ibn Usaimin shafi na 11, ya ce mun yi imani bi anna lillahi ainaini Allah yana da ido guda biyu, isnataini haqiqataini na haqiqa. To daga ka zan ka zo ka ce Allah yana da ido guda biyu na haqiqa, saboda Allah baka ba Allah gaba ba, kuma baka sifanta ba, ka sifanta kai kaifiya. To mu je abinda suke tashi, abu na farko in sun tashi sai su fassara ma'anan istawa, Allah ya yi istiwa'i, da ma'anan aljulusu, Allah yana zaune. Sarki zaki, duk wanda ya ce Allah yana zaune, ko ya ki ko ya so, ya yi wa Allah kaifiya kuma ya mai da Allah jiki. Ka mai da Allah jiki. Don haka Ibnul Qayyim ya kawo a cikin As-Sawa'iqul Mursala shafi na 376 ga abin da yake cewa, yace rafi'ud darajati wa turfa'u ilaihi al-ayadi. Allah mai madaukakin darajoji ne, Allah ne wanda ake ɗaga hannaye zuwa gare shi lokacin da za a yi addu'a. Wa yajlisu ala kursiyihi, Allah yana zaune akan kursiyinsa. Wa annahu yattali'u ala ibadihi min fawqi sab'a samawatihi, Allah kuma yana leƙo bayinsa daga sammansa guda bakwai. Kalman wa yajlisu ala kursiyihi, Allah yana zaune akan kursiyi. Dan Allah sarki zaki, wanda ya ce Allah yana zaune yayi kaifiya ko bai yi kaifiya ba?
Na'am. Yayi.
Yayi. Kaga wannan mutumin da yake ƙarya da yake cewa istawa kama yaliku kama kala istawa'un yaliku bi jalalihi, kaga ga malamin sa yayi kaifiya, kaga ƙarya yake yi, malamin sa ya ƙaryata shi. Sannan abu na biyu anan, Ibn al-Qayyim sai ya ce Allah wa yajlisu ala kursiyihi, Allah yana zaune akan kursiyu. To ai kursiyu daban, al'arshi daban. Kursiyun nan kuma sun ce shine maudu'ul qadamaini, wai gurin da Allah yake ajiye kafafuwansa guda biyu nan ne kursiyu. Yana zaune akan al'arshi sai ya sako kafafuwansa kamar yadda kake zaune akan kujerar nan sarki zaki, walillahi almasalul a'la, sai ya zuro kafafuwansa guda biyu sai ya ajiye su akan kursiyu. To idan kursiyu maudi'ul qadamaini ne, gurin da Allah ya ajiye kafafunsa guda biyu a faɗan ku, to tambaya shine yaushe kuma Ibnul Qayyim zai ce Allah yana zaune akan kursiyu, sakowa yayi ya bal al'aishin ya sako kan kursiyu ya zauna? To irin wannan tambayoyin muke musu sai su kufula, sai su ce me yasa za a tambaye su, kuma tambaya ne da dole sai sun bada amsa. To bayan ka ji wannan, mu tafi sarki zaki abin da ya shafi cikin littafinsa mai suna Bada'i'ul Fawaid na shi Ibn al-Qayyim. Mu je cikin Bada'i'ul Fawaid juz'i na 4 shafi na 39, ga abin da yake faɗa cikin Bada'i'ul Fawaid. Yace a wannan shafin, yace qala al-qadi, al-qadi yace sannafa al-Marwazi kitaban fi fadilatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-imam al-Marwazi ya rubuta littafi cikin falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara fihi iqa'adahu alal arshi. Al-imam al-Marwazi ya ambaci cewa Allah zai zaunar da manzon Allah akan al'arshi. Daga ran da kace Allah yana zaune akan al'arshi, kace manzon Allah zai zo ya zauna kusa da Allah, dan Allah ka mai da Allah jiki ko baka mai da Allah jiki ba sarki zaki?
Ka mai da Allah jiki.
Ka mai da Allah jiki. To sai Ibn al-Qayyim anan sai yake ambatan kasidar da Abul Hasan ad-Daraqutni yayi na cewan aqidatul iqad, aqidarsu ta cewan Allah zai matsa manzon Allah ya zauna, ga baitukan da ya jawo. Yace waja'a hadisun bi iqadihi alal arshi aidan fala najhadu. Hadisi ya zo Allah zai zaunar da manzon Allah kusa da shi, amma hadisin ƙarya ne. Wala wa ya ce alal arshi zai zaunar da manzon Allah akan al'arshi, fala najhadu, ba ma musu. Yace amirul hadisa ala wajihi, ku karanta wannan hadisin a yanda yake a zahirinsa, wala tudkhilu fihi ma yufsidu, kar ku shigar wa hadisin nan abin da zai bata shi, wala tunkiru annahu qa'idun, kar ku yi musun cewan Allah yana zaune akan al'arshi, wala tunkiru annahu yuq'idu, kar ku yi musun kuma Allah zai zaunar da manzon Allah akan al'arshi, kar ku yi musun Allah yana zaune. Kai da kace kun ce yayi istiwa'i, ba ku ce yaya yayi istiwa'i ba, ga malaman ka sun ce istiwa'in shine suka sifanta shi yana zaune. Kai bayan sun yi istiwa'i ma suka ce Allah zai zaunar da manzon Allah akan al'arshi. Duka wannan ba ku mai da Allah jiki ba. Ka ji wannan maganan? To bayan mun karanta wannan cikin cewan Badayul Fawaid, to ga Ibnu Taymiyya, mu koma kan goga gaba ɗaya. Shi Ibnu Taymiyya ya yadda aqidarsa Allah yana iya miƙewa tsaye, Allah yana iya zama, Allah yana iya damƙa, Allah yana iya sakewa, Allah yana iya tashi, Allah yana iya saukowa. Ga abin da yake faɗa cikin Al-Aqidatul Asfahaniya juz'i na 1 shafi na 79. Ibnu Taymiyya ya ce Wa qad alimtum insha Allah anna hadha at-ta'wil abtalu batilin wa la yaqbaluhu illa kullu jahilin. Yace wa amma da awaka anna tafsir al-qayyum allazi la yazalu an makanihi, ya ce da'awar da kake yi cewa fassarar sunan Allah al-qayyum shine wanda la yazulu an makanihi, baya gushewa daga gurin da yake, wala ya taharraku, baya motsi, Allah baya motsi. Yace fala yuqbalu minka hadha at-tafsiri illa bi asarin sahihin ma'furin anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu karɓi wannan tafsirin na cewa Allah baya motsi ba, Allah baya gushewa daga yanda yake, sai ka kawo mana hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, au an ba'd ashabihi aw tabi'in, ko ka kawo mana hadisi daga sahabban annabi ko tabi'ai. Yace li anna al-hayy al-qayyum, domin Allah al-hayy al-qayyum yaf'alu ma yasha'u, yana aikata abin da yaso, wa yataharraku, Allah yana motsi iza sha'a in yaso, wa yahbitu, Allah yana sakowa daga sama, wa yartafi'u, Allah yana tashi daga ƙasa ya koma sama iza sha'a in ya ga dama, wa yaqbidu wa yabsudu, Allah yana damƙewa yana sakewa, wa yaqumu, Allah yana tashi tsaye, wa yajlisu, Allah yana zama iza sha'a in yaso. Li'anna dhalika amaratu ma bainal hayy wal mayyit, domin duk wannan abubuwan da Allah yake yi na ya tashi ya zauna shine bambanci tsakanin rayayye da matacce. Li'anna kullu hayyin mutaharrikun la mahala, domin duk wanda yake da rai zaka same shi yana motsi, wa kullu mayyitin ghairu mutaharrik la mahala, wanda kuma ba matacce ba ne zaka samu baya motsi. To a nan kaga abin da ya danganta wa Allah, Allah yana tashi kamar tsuntsuwa kenan, yana saukowa, Allah yana miƙewa tsaye, Allah yana zama. Kai kuma wannan daktar da muka sa ɗan tasha, ka fito ka ce ba kwa sifantawa, ba kwa yin kaifiya, ga malamanka suna yin kaifiya.
Na'am.
Ga mun kawo Usaimin, mun kawo Ibn al-Qayyim, mun kawo Ibn Taymiyyah. To bayan wannan idan mun je sai ya ce ai gaba ɗaya wannan shi gaba ɗaya ma bai yadda da shi ba, bari ka ga wasu riwayoyi daga littattafan Ibn Taymiyyah masu ban mamaki. Wani kaifiya ne ya wuce ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da nauyi, mala'iku har yana musu nauyi suna tangal-tangal in sun ɗauki Allah? Allah fa tabaraka wa ta'ala, a sifanta Allah da haka. In dai ba gunki kuke bauta ba, ku fito ku karyata Ibn Taymiyyah. Abin nan gashi a cikin littafin an karanta, ana muku maganan ku gyara aqidar ku, gurɓatacce aqida kuke tafiya kai, kuna ma mutane musu. A duba cikin Bayanu Talbisil Jahamiyya juz'i na 3 shafi na 272, za a ga maganan Ibn Taymiyyah, sarki zaki, yanda yake cewa da ya kawo maganan cewa ga wasu malamai sun ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune a sama, sai da yayi wa sammai nauyi, sammai suna jin, sammai bakwai ɗin nan suna jin nauyin Allah har suna tangal-tangal.
Na'am.
Sai Ibn Taymiyyah ya ce fa haula il a'immatil mazkura, waɗannan malamai da muka ambata fi isnadihi, ta yadda suka kawo isnadin wannan magana, kun min ajallil a'immati, su ne mafi girman malamai. Wa qad haddasu bihi hum wa gairuhum, sun ta faɗan wannan hadisin cewan Allah yana sama yayi wa sammai nauyi. Yace walam yunkiru ma fihi min qawlihi min thiqalil jabbari. Wannan malaman da muka ambata duk ba su yi musun cewan thiqalil jabbari, Allah yana da nauyi, fauqahunna, a saman sammai, Allah yayi wa sammai nauyi. Falau kana hadal qawlu munkaran, da wannan maganan na cewan Allah yana da nauyi abin ki ne fi dinil Islam, a addinin musulunci, inda hum, a gurin wannan malamai, lam yuhaddithu bihi ala hadal wajhi, da waɗannan malamai ba su kawo wannan magana ba. Sai ya ci gaba sai ya ce wa zakara zalika alqadi Abu Ya'la al-Azdi, al-Imam al-Qadi Abu Ya'la ya faɗi wannan maganan fi ma kharrajahu min ahadisi sifati, daga cikin hadisan da ya fitar na sifofin Allah. Wa qad zakarahu an dariqi sunna Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ya ce haddasani abi thana Abul Mughira haddathana Abdatu binti Khalid bin Ma'adan an abiha Khalid bin Ma'adan annahu kana yaqulu. Wannan isnadin da Ibn Taymiyyah ya koro ya ce Abdullahi dan gidan Ahmad bin Hanbal shi ya fitar cikin Kitabus Sunna, yake cewa wai daga babansa, wai kanwan ƙarya, al-Imam Ahmad, har zuwa kan sauran isnadi. Wai ya ce innar rahmana subhanahu, Allah madaukakin sarki, la yasqulu ala hamalatil arshi, Allah yana yin nauyi wa mala'ikun da suka ɗauki al'arshi. Allah yana yin nauyi wa mala'ikun da suka ɗauki al'arshi. Idala ku ji tsoron Allah. A sifanta Allah da haka.
Ku fito kuna cewa mutane kuna koyar da su sunna. Yanzu wannan sunnar manzo Allah kenan? Saboda Allah, ina isnadin wannan hadisin? Ku ɗauko Ibnu Taymiyya ya ɗauko rubabbun hadisai ya gina ku akai. In an rutsa ku sai ku ce muna siffanta Allah da abin da ya siffanta kanshi. Yanzu a ina Allah ya siffanta kansa da haka? Saboda Allah da Annabi, cewan Allah yana da nauyi, la yasqulu ala hamalatil arshi, yayi wa mala'ikun nan nauyi min awwalin nahari idza qama al mushrikuna. Yace wai a daga farkon rana lokacin da mushrikai suka tashi daga bacci, hatta idza qama al musabbihuna, har sai in musulmai sun tashi cikin dare suna sallah, khaffafa an hamalatil arshi, sai Allah ya yi sako-sako, sai ya rage nauyi wa mala'ikun da suke ɗaukansa. Dan Allah sarki zaki, in ba gunki ba, a ce wai daga rana ta yi, gari na wayewa, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi nauyi, ya yi nauyi wa mala'ikun da suka ɗauke shi. Sai in dare ya yi, musulmai sun tashi suna sallah, shikenan daga musulmai sun tashi suna sallah, Allah ya ji daɗi, sai ya rage nauyinsa wa mala'ikun da suka ɗauke shi, saboda Allah. Sai ya ce a nan, wa zakara Abubakar bin Abi Khaisama fi tarihihi bi isnadihi haddathana an Ibn Mas'ud wa zakara fihi fa inna miqdara kulli yawmin min ayyamikum indahu 12 sa'a fatu'radu alayhi a'malukum bil amsi awwalun nahari. Wai idan ya zamana wannan ranan tayi, sai a kawo wa Allah ayyukan bayi, fayanzuru fihi salasa sa'at, Allah sai ya ware wa kansa awa 3 yana duba ayyukan da bayi suka yi, me suka yi mara kyau, me suka yi mai kyau. Allah ya ware awa 3, awa 3, ya ware wa kansa awa 3 yana duba wannan abin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce fa yattali'u minha ala ma yakrahu. Allah in sai ya duba cikin ayyukan bayi, sai ya ga abin da baya so, fa yughdibuhu zalika, wannan abin sai ya fusata Allah. Yace fa awwalu man ya'lamu bi gadabihi, wanda suke fara farkon wanda suke fara ganin cewan Allah ya yi fushi, allazina yahmiluna al'arsha, su ne mala'ikun da suke ɗauke da Allah akan al'arshi, yajidunahu, sai su samu Allah akan al'arshin nan, yathqulu alaihim, sai su ji Allah ya ƙara nauyi saboda yayi fushi. Fa yusabbihu alladhina yahmiluna al'arsha, sai kaga waɗanda suke su mala'ikun da suke ɗauka al'arshin sai su yi ta tasbihi. Wai daga Allah ya duba ayyukan bayi ya ga abin da baya so, in ran Allah ya ɓaci yayi fushi, kawai sai su mala'iku su suke fara ganewa, za su ji al'arshi ya musu nauyi, Allah yana kai. To abin da zai baka mamaki, Ibnu Taymiyya a ciki da yake cewa, ya ce wa zakaral khabara, ya ce malamin da ya kawo ya ambaci wannan hadisin, ya ce i'lam annahu ghairu mumtani'un hamlul khabari ala zahiri. Yace ka sani kai mai karatu, ba abin da zai hana mu ɗauki wannan hadisin a zahirinsa, a yanda yake Allah yana da nauyi, mu bashi a yanda yake Allah yana da nauyi. Wa anna thiqalahu yahsulu bi zatir rahmani, nauyin da al'arshi yake yi ɗin nan kuma Allah da yake kansa ne, bi zatir rahmani, zatin Allah ne yake sa al'arshin nauyi. Ibnu Taymiyya ne ya kawo wannan a littafi. Ku fito ku ce babu, ku fito ku ce babu. Kuma da ya kawo wannan maganan, ya kawo shi ne ma'aradin kafa hujja, ya yadda da shi. To abin da zai baka mamaki, idan ka tafi cikin Alfatawal Kubra na Ibn Taymiyyah, juz'i na 3, daga shafi na 343 zuwa shafi na 344, sai Ibn Taymiyyah ya kawo fasali. Zan karanto dan ma karka ce me ya ra'ayinsa, ba maganansa ba ne, a'a gashi abin da Ibn Taymiyyah ya kawo. Sai ya ce fasalo, ga fasali. Wa amma qauluhum, faɗin malamai da suke cewa, malamanmu da suke cewa Allah bai da guri, ba a yi wa Allah ke ba a keɓance Allah a wani guri. Ibn Taymiyyah sai ya ce faɗin su allazina dulubu minhu an ya taqidahu an yanfil jihata anillahi wat tahayyuz. Abinda muke nema ga kowane musulmi yayi itikadin sa shine an yanfil jihata anillah, ya kore Allah bai da jiha. Karka ce Allah yana sama kawai, kar ka ce Allah yana ƙasa kawai, kuma wannan shine aqidan mu. Wat tahayyuz, kar ka ce Allah ya takura a wani guri. Ibn Taymiyyah sai ya ce idan ka faɗi haka, fal jawabu, ga amsan mu, min wujuhin, ta fiskoki da yawa. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin fiskokin, anna hadha lafza wa ma'anahu allazi araduhu laysa huwa fi shay'in min kutubillahi almunazzala min indihi. Wannan lafazin na cewa kar a yi wa Allah guri, kar ka ce Allah yana sama kawai, kar ka ce Allah yana ƙasa kawai, kar ka takura Allah a wani guri, Ibnu Taymiyyah ya ce bai zo a duk littattafan da Allah ya saukar ba. Kaji ƙarya. Yace wala huwa ma'surun an ahadin min anbiya illahi wa rusuli, ba a samu wannan maganan da ɗaya daga cikin annabawan Allah ba da manzanninsa.
La khatimal mursalina wala ghayruhu. Ba a samu daga manzon Allah ba, ba a samu daga wani daga cikin annabawa ba. Wala huwa aidan mahfuzan an ahadin min salafil ummati wa immatiha aslan. Ba a samu wannan maganar daga ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci yanda suka ce ba a yi wa Allah guri ba. Wanda duk malaman musulunci, Allahumma illa nadiran, sai yan kaɗan, dukkan su sun yadda ba a yi wa Allah guri. Amma kaga yanda Ibn Taymiyyah yake sharara ƙarya cewa babu alqur'ani, babu a hadisi, babu a maganganun malamai. To duk ba nan ne mushkilan ba. Ibn Taymiyyah da ya ci gaba can a shafi na 344 sai yake kafa hujja akan bayan ayoyi da ya kawo, sai ya ce wa qauluhu fi hadisi sunan lil a'rabi, ya ce ga hadisi, hadisi rubabban hadisi, za mu zo mu ga meye hukuncin wannan hadisin daga bakin Albani. Sai ya ce wai haka inna Allaha la yastashfa'u bihi ala ahadin min khalqihi, sha'anullahi a'azam min zalika, al'amarin Allah ya fi ƙarfin haka. Inna arshahu ala samawatihi, al'arshin Allah yana kan sammai. Au qala biyadihi mislul qubba, ko kuma yayi ishara da hannunsa wai mislul qubba, kaman qubba. An san qubba ai, sarki zaki?
Na'am.
Irin tom na kan masallaci haka ɗin nan.
Eh.
Wai haka haka al'arshin Allah yake. Sai abin da zai baka mamaki, sai ya ce wa innahu la yatu bihi aqitar rahlil jadid bir rakibi. In Allah ya hau kan al'arshi, al'arshi zaka ji yana motsi da Allah yana kiu kiu kiu, kamar yanda idan ka ɗauki siddi ka sa akan doki ko akan raƙumi, in sabon siddi ne, in dokin yana tafiya ba zaka ji yana ƙara yana ƙi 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 ƙi. Ya ce to haka al'arshin Allah yake yi in Allah ya zauna akan al'arshi, al'arshi yana ƙi ƙi, yana kuka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ce ba sa sifantawa, ba sa kaifiya, tsakani da Allah wannan ba kaifiya ba ne?
Wannan kaifiya.
Mugayen hadisai, rubabbun hadisai irin waɗannan a kawo a ce musulmi su zauna a kansu. To ka koma yahudanci mana kawai, wannan hadisin yahudu ne wallahi. Mugayen hadisai irin wannan rubabbu, Ibn Taymiyya ya sani rubabbu, ya ɓoye saboda yana son ya mai da Allah jiki, ya kwararo shi cikin littattafansa saboda mabiyansa su zauna a kai. Ya kuma sani ya ɓoye. An zo an yi magana su ce sharri ake musu, sharri ake musu. To idan sharri ne, ƙarshe kan kat, sarki zaki, ka san sun yi rubutu akan wannan hadisin. Sun rubuta littafi na cewan Allah yana da iyaka, Allah yana da boundaries, yana da iyaka.
Okay.
Sunan littafin Ithbatul Haddi Lillah, tabbatar wa Allah yana da iyaka. Wa annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi, cewan Allah yana zaune daram ram akan al'arshinsa. Kai da kake cewa ba ku fito kun ce yaya ba, gashi har littafi aka yi. Waye wanda ya rubuta wannan littafin? Shine Muhammad Ibnu Abil Qasim Addashti, wanda duk malaman su suna yaban Addashti. To ka sa abun mamaki, wani zai ce to ai da ka kawo wannan malamin ba mu san waye Dashti ba. To idan ka duba littafin, sai suka yi wa littafin jela, wa bizailihi ar-raddu ala munkiril haddi ibn Taymiyya. Sai suka kawo ar-raddu, raddi ala munkiril haddi, ga wanda ya ce Allah bai da iyaka. Waye rubuta shi kuma? Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya. Littafi ɗaya ne ga ɗaliban ilimi wanda suke cewa babu wannan abin. Gashi PDF ɗin ina da shi, ina da hardcover ma yana nan. Ga wanda ya ce babu yanzu yanzu, sarki zaki, wanda ya ce babu wannan abin ya rubuta a net, sunan littafin Isbatul Haddi Lillah wa bi annahu qa'idun wa jalisun ala arshihi, cewan Allah yana da iyaka kuma yana zaune akan al'arshinsa. Sunan marubucin littafin Muhammad bin Abil Qasim Ad-Dashti. A ƙarshen littafin kuma suka yi littafin, suka rufe littafin da Ar-Raddu ala Munkiril Hadd na Ibn Taymiyyah. Haka suka rubuta littafin. Kowa ya duba, a duba, in babu a ƙaryata mu. To wani zai ƙara zuwa ya ce ba sifanta Allah ba, mutum suka mai da Allah ba. Ka ce Allah yana da iyaka, ka tabbatar cewa yana zaune, sannan kuma ka zo ka ce ni kawai ya ce istawa bila kaifiya. Ƙarya kake, sai dai in kai jahili ne baka san gidanka ba, wannan muna sanar da kai. Wannan kenan. Amma in ba haka ba kan ga abin da yake a rubuce a cikin littafi. To yanzu, sarki zaki, bayan mun yi wannan, ka san abin da zai baka mamaki?
Na'am shak.
Kaga yanzu Ibnu Taymiyya ai sun ya tabbatar Allah yana zama ko? Mun kawo Usaimin.
Na'am.
To bari ka ga wani abin mamaki. Abin da zai baka mamaki shine shi kansa Usaiminu da ya tashi ya ce malamai sun ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana zaune. Ga littafi mun kawo ma.
Cewan sun rubuta akan Allah yana zaune. Amma abin da zai baka mamaki, Usaimin sai da ya ce shi dai yana jin ƙaiƙayi a zuciyarsa, bai yadda Allah yana zaune ba. A duba Majmu'u Fatawa wa Rasail Fadilati Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, mujalladi na 1, shafi na 196. Sai ya kawo magana ya ce fa amma tafsiru istiwa illahi ta'ala ala arshihi bi istiqrarihi alaihi, tafsirin istiwa'i da ake yi wa Allah da cewan Allah istaqarra alaihi, Allah ya tabbata a kansa, ya ce fa huwa mashhurun anis salaf. Wannan abu ne shahararre daga bakin salaf, an samu a ƙaryansa. Naqalahu Ibn al-Qayyim fi Nuniya wa ghairihi. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin waƙar Sanuniya cewan Allah ya yi istiqrari akan al'arshi. To bari ka ji me ya ce: wa ammal julusu, amma cewan wal qu'udu, amma cewan Allah yana zaune daramram, faqad zakarahu ba'dhuhum, wasu daga cikin malamai sun faɗa, lakin fi nafsi minhu shay'un wallahu a'lamu, sai dai gaskiya ni zuciyata bata nutsu ba akan wannan cewan Allah yana zaune, wallahu a'lam. Kaga a nan inda adalci yake so, tsarkake Allah yake so, yanda yake kafirta mu, yake mushrikantar da mu, da sai ya mushrikantar da malaman su da suka tabbatar wa da Allah yana zaune akan al'arshi, ko ba haka ba ne? Abinda zai baka mamaki, Sarki Zaki, da wannan bawan Allah ya tashi, shi ina nufin Ibnu Usaimin, da ya tashi sai yayi wani abu, gashi a cikin wannan littafin shafi na 119, da ya zo kan batun hadisi, barka ji irin gwarin da suke yi wanda dole ko sun ƙi ko sun so sun mai da Allah jiki. Hadisin da al-Imamu Muslim ya rawaito a mai namba na 18, shafi na dubu, mai namba na 18, shafi na 2045.
To muna godiya da ziyartar wannan tasha tamu ta YouTube mai suna Zumuncinmu TV da kuka yi. Insha Allahu kashi na biyu cikin halka ta biyun nan yana nan tafe ba da jimawa ba, insha Allahu. Za mu kawo muku. Kuma da Allah kada ka manta sai ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa ga waɗanda ba su danna ba, don da zarar an sa sabon videos a sanar da ku. Kuma ku danna mana like saboda abin ya sharing zuwa ga al'umma musulmi su amfana. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai an jima, sai an jiman ku, a huta lafiya.